Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ya uwa, barkamu da wannan safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. To, raddi ne kai tsaye muke da shi zuwa ga Lawan Triumph, kuma muna so da Allah 'yan uwa su yi mana sharing din wannan bidiyo, wato har ya kai inda muke buƙata, dangane da wata magana da ya fitar a jiya. Za mu kunna shi ku ji, kuma za mu ba shi amsa a taƙaice, kuma za mu warware ƙaryar da ya yi a cikin wannan bidiyo. An kada a yi sauraro lafiya.
Bahaushe ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa, kuma ya ce ramin ƙarya. Kwanan nan lokacin da za a yi zama da ni, ba abin da bai faɗa ba ko a yi kaza a matsayin shi ya nuna littafi. To yanzu an yi an gama. Shi yanzu an ce ya zo ya nuna, iya firgita. Sun zo sun ce su ba za su zauna ba, su sai da ka'ida kaza, su kaza, su kaza. Ka taɓa jin mai gaskiya an ce zo ya nuna gaskiya ce sai da ka'ida? Lokacin da zaka faɗa, ka'ida ka sa wa mutane ka faɗa? Sai lokacin da zaka nuna musu kai zaka sa musu ka'ida? To da wannan kaɗai ya isa duk mai hankali ya gane tafiyar sunna ba irin ta wayancan ba ce. Ita sunna gaskiya da gaskiya ce, malam ya sai malam. An yi muƙabala da Malam Jafar a gidan sarki, sai da ya zama su suke ɓoye kaset ɗin. Shi kuma ya fito ya faɗa, ya ce an yi, kuma an isa a fito da kasunan a danna a gani, amma aka ki. Ciki da gaskiya wuka wuka ba ta huda shi. In Malam Jafar ya san bai yi abin kirki ba, zai so a danna kaset? An yi muƙabala da Malam Albani a fadar mai martaba Sarkin Zaria, marigayi Sarkin Zazzau Shehu. Ba a ga kaset ɗin ba. Lokacin da Albani zai je ya kafa sharuɗa. Kwanan nan Allah ya ji ɗan Dr. Idris Abdulaziz. Shi ranar da takardar ta fito ma ya zo wajen karatu ya ɗaga ta ya ce muƙabala ta tabbata. Sai gwamnati ce da kanta ta ce ta fasa. Ni lokacin da aka turo min da tawa takardar, na zo na ce akwai wani sharaɗi? Wallahi ba wanda muka gaya wace aka kar mu gaya wa kowa. Kawai mu je. Muka kama hanya muka je. Aka ce kar a sa layi. Muka ce mun yadda. Sai da gwamnati ta fara sakan nata muka saki namu. Ba wani sharaɗi da muka sa wa kowa. Ai mai abun faɗa baya faɗa. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Haka in ka isa, in ka isa, kawai ka ce samina wa rana muna jiran rana. Amma wai yanzu ƙungiya kaza ta yancin ɗan adam ta fito, ƙungiya wai yanzu ya san wai dokar ƙasa ta ba shi dama, don haka in bai je ba ba laifi. Dokar ƙasar ta baka dama ka zagi mutane, amma bata ba da damar a ci tsiye ka ko a ji ka ba.
To a ‘yan uwa, da fatan kun ji abin da ya faɗa. To na farko shine shi Lawan Triumph, abin da ya shafi ƙabiyarsa, kafin mu zo maganar menene ake kira da ita muƙabala. Ƙabiyarsa shi wato tuhumarsa ake yi, shi kuma Sheikh Ibrahim Masussuka ba wanda yake tuhumarsa, muƙabala ce. Shi na farko ana tuhumarsa da cin mutuncin annabi da yin misali da wato da janibin annabi da wato ‘ya'yan arna da ‘ya'yan tumaki. Abin da ake tuhumarsa kenan ya zo ya nuna a littafi. Sannan kuma a cikin kwamitin shura ɗin nan akwai ‘yan uwansa. Yawwa, ya kamata ku san wannan da kyau. A cikin kwamitin shura ɗin nan akwai ‘yan uwansa, su ne ma gigga, su ne manya-manyan ma jagororin kwamitin shura ɗin. Ai dole a ce ba sai ka gaya wa kowa ba. A to mu idan mun san daga cikin wanda suke tuhumar Malam Yahaya akwai wanda iya Ƙur'ani kaɗai suke bi, mun san akwai mutum ɗaya ma a cikin su, a cikin wanda za a je a zauna da shi, idan mutum 100 ne, kai in mutum 1000 ne, ba wata magana da za ku ji. Wannan na farko kenan. A cikin kwamitin shura akwai ƴan uwanka, in me in izala, su ne ma kuma su ne ma kan gaba a cikin kwamitin shura ɗin, na farko kenan. Sannan na biyu, kamar yadda na faɗa cewa kai tuhumar ka ake yi, shi ko Malam Yahaya ba tuhumarsa ake ba. Yawwa, ba inda yau annabi kage ko ƙazafi ko ya ci mutuncin annabi, babu inda Malam Yahaya wannan. Kaga ya bambanta tsakanin irin abin da ake a wanda ake tuhumar ka da kuma wanda ake neman Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka a yi muƙabala da shi akai. Na farko kenan. Sannan na biyu, ai kai ma ka je da yan midiyar ka, ka faɗa, mu ma kuma wannan yana daga cikin sharaɗinmu. Sannan kuma ka je da mai su buɗa ma littafi, mu ma kuma wannan yana daga cikin sharaɗinmu.
Akwai wanda in an ce kaza za a ce to zai ce to Sheikh zai ce ya buɗo min littafi kaza wuri kaza ka miƙo min. Akwai wanda in kun kawo magana, in kun yi magana kuna buƙatar wato a ba ku amsa, wanda shi Sheikh ɗin shi ne zai shiga cikin Alƙur'ani ya yi linƙaya ya ba ku amsar wannan tambayar. Wannan na farko kenan. Kaga a magana ta farko. Sai magana ta biyu da kake cewa wai ya tsorata ya sa sharaɗi kaza. A ba inda Malam Yahaya ya sa wani sharaɗi, ka ji da kyau. Yauwa, duka a wanda suke wannan magana, wanda suke magana da yawun mabiya Alƙur'ani ne, musamman kaman wato dan uwa Sheikh Malam Muhammad MB mai magana wato da yawun mabiya Alƙur'ani da suke social media na Najeriya, a wanda ya kai yanzu ya samu matakin magana da yawun Alƙur'ani, ya samu matakin mai magana da yawun mabiya Alƙur'ani na Afirka ko ma in ce na duniya baki ɗaya, tunda mabiya Alƙur'ani suna da yawa a duniya. Yauwa, duk inda kuma ka samu mabiyin Alƙur'ani ya yarda da wakilcin ɗan uwansa, shi ya saka za a iya ɗaukar mutum ɗaya a cikin mabiya Alƙur'ani a ce wannan mai magana da yawun mabiya Ƙur'ani ne na duniya. Mabiya Alƙur'ani suna da yawa a duniya, akwai su cikin Turawa, akwai su cikin Larabawa, akwai su cikin wato Hausawa, akwai su cikin Fulani da kowanne yare da ka sani. Sai dai mutane ne wanda da yake ba ƙungiya bace da su, ba sa fitowa su ce mu ɗan ƙungiya kaza ne ko kuma mu muna tare da kaza. A su suna daga su mabiya Ƙur'ani suna cikin wato shauran al'ummar musulmai, ba mutane ba ne kamar yadda Izala take ko Shi'a ko Ƙadiriya ko kuma wato a Ashabul Kahfi, wanda akwai wasu ɓangare da suka taskace cewa iya cikin su za a samu al'ummar su. A su mabiya Ƙur'ani ba inda suka taskace, dukkanin duniya ko ina kake zaka samu mabiya Alƙur'ani. Saboda haka duk wannan wato sharaɗi da kake ji ana faɗa, wannan ƙa'ida ce ta muƙabala. Yawa, ba wai sharaɗi ba ne da kuma shi sharaɗin ya fito daga bakin Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. A wannan sharaɗin mu ne mu da muke muƙabala ƙarƙashin wannan tafiya ta da awa Alƙur'ani zalla. Yawa, sharaɗin mu ne, kuma duk inda muka je ba ma cewa wannan sharaɗin Malam Yahaya ne shi ya faɗa, kuma ce wannan sharaɗin Sheikh Malam Usman Dan Gungu ne, ko wannan sharaɗin Sheikh Malam Alhassan Lamida ne, ko wannan sharaɗin Sheikh Malam Yusufa na Dabu ne, na Daba ne, allura da zare. Ba ma faɗar haka. Muna cewa wannan sharaɗin mu ne na muƙabala da muke yi. Mu dama muƙabala ba kullum aikin mu kenan ba. An gani yan watannin da suka wuce mun tattauna da al'umma ku, mun tattauna ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wannan sharaɗin muƙabala ne, dole za a kawo alƙali. Mun tattauna da Sheikh Muhammad Kamis Musa Zakariya, mun tattauna da Ibrahim Taraki As-Salafi. A ƙarshe ma alƙali suka kawo mun ma da yake ma abu ne wanda za a yi shi duniya ta kalla, alƙalin ma daga ɓangaren ku muka yadda aka ɗauko shi. Rijalus Sunna shine alƙalin muƙabalar. Kaji sunan alƙalin da aka yi muƙabalar da shi, sunansa Rijalus Sunna Madigawa. Lokacin da muka tattauna da Sheikh Muhammad Kamil Musa Zakariya, wanda kuka je dutsen ma, wanda suka je dutsen ma, suka je kusa da gidan malam suna wannan hayaniyar, an tattauna da su, an ji ba su iya sun kare kansu ba. Duk abin da muka kalubalance su a kai, mun kalubalance su akan hoto, ba su iya ba. Duk hadisin da muka kalubalance su akan shi ba su iya ba, sai su ce ai su ne suka imani da hadisi, ba za mu yi musu tambaya ba. A to kenan kana da rayi ɗin kai imani da abu ka kafirta mutum akan abun kuma shi ba zai maka tambaya ba. Kun ga na farko kenan. Amma da muka fahimci cewa wannan wato ba muƙabala ba ce irin wadda ake yi kuke so ku shirya, shi yasa muka kawo wannan tsarin. Amma za mu iya mamu ce alƙalin muƙabala a sa daga cikin ku in duniya ce za ta kalla. Kamar ni yanzu na yadda a samun alƙalin muƙabala ɗan Izala, wannan ba matsala ba ne. Na yadda a samun alƙalin muƙabala ɗan Salafiya, amma fa idan live ne duniya ne za ta kalla. Shi yasa ma na ce ma na yadda a sa Rijalus Sunna Madigawa ya zama na shine alƙalin muƙabalar, wanda kuma sai da ta kai tsabar dukan da aka yi wa wato a abokin tattaunawa na muƙabala, tsabar yadda aka yi masa duka a ilmance, sai da ya koma alƙalin ne yake raɗa masa, duniya tana gani. Ka gani? Saboda haka mu ba mu da damuwa, Malam Lawan Triumph, ba mu da damuwa a ce a zo a yi muƙabala ma gaba da gaba tsakaninmu da ku, kawai a ce hukuma ta zo iya na ta kallo ne. Mu ba mu da matsala kan wannan. Amma ka sani, rubuta takarda kuka kai gidan gwamnati, sai da kuka yi tsare-tsare, kuka faɗi tsarin ku da kuke so wato ku yi. To kaga kenan tunda kun gaya gwamnati tsarin ku, ba mu san me kuka gaya mata ba, ba mu san irin tattaunawa da kuka yi da ita da tsakaninku da gwamnati ba. To shikenan mu kuma kawai an fito da takarda za a yi muƙabala da mu, shikenan ba za mu faɗi tsarin mu ba. Daga cikin tsarin mu wanne ne ya saba wa muƙabala? Na idan za a tattauna tsakanin mutum da mutum ne, munazara ko munaƙasha, ba a yi a ce tsakanin wane da wane za a tattauna mu mu tsaya mu kalla. Ba a yi a ce tsakanin wane da wane da wane da wane su ne za su tattauna, Mu tsaya mu saurara mu kalla, ba inda ba a wannan a duniya. Za a ce wane ku tattauna da wane, ka kalubalance shi ma ya kalubalance ka, kai ma wane ku tattauna da wane, ka kalubalance shi ya kalubalantan ka. Wai tsoron me kuke ji? Tambaya ɗaya ce fa muka yi muku, har yanzu kun kasa ba da amsa. Muka ce a cikin Tadribin Rawi, Bukhari ya ce hafazu mi'ata alfa hadisin sahih, ya ce ya rawaito hadisai guda 100,000. Hafaza mi'ata alfa hadisin sahih wa mi'ata alfa hadisin gair sahih. Bukhari ya ce ya rawaito hadisai guda 300,000, guda 100,000 sun inganta, guda 200,000 ba su inganta ba. A cikin 100,000 da ya rawaito wanda ya ce sun inganta, yanzu saura guda dubu nawa? Saura guda 8,000 a cikin hadisan Bukhari. Yahaya bin Ma'in ya ce katabtu bi yadi alfa alfa hadisin. Yahaya dan Ma'in ya ce da hannunsa ya rawaito hadisai dubu sau dubu, kaga miliyan 1 kenan. Ka gani? Sannan Abu Dauda ya ce ya rawaito hadisai 500,000. Hadisai ga sunan birjik wanda kun ce ga sunan ko an rawaito su daga magabatan ku, yanzu muna neman su babu su, sun bata. Kun kasa ba da amsa. To wannan fa kuke gudu, wannan kuke gudu a tambaye ku, kuma dole ne sai an tambaye ku. Kun ce hadisai suna fassara Qur'ani gaba ɗaya, ayoyin Qur'ani yanzu 6,214 ne, amma ga hadisai nan a cikin waɗanda na kawo yanzu, in an cire wanda ba su inganta ba na Bukhari 200,000, in aka haɗa hadisan 1,100,600 za su kawo, za su zama. Yanzu hadisai 1,100,600 su ne suke bayanin aya 6,214. Hadisai 1,100,600 su suke bayanin aya 6,214. Kai mahaukacin ina ne ba za ka gane wannan hadisan ƙarya ba ne, ba magana annabi ba ne, wasu ne suka zauna suke ta zuba ƙarya? Ta yaya ba za ka gane ba? Sannan gashi an ga Imamu Suyuɗi ya gaya mana a cikin Tadribin Rawi, shi fa Bukarin nan ba fa Allah ba ne sahi ko annabi, mafarki ya ga annabi ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ka'annani waqifun bayna yadayhi wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, fasaltu ba'aral mu'abbirina faqala li anta tazubbu anhu al-kadhib fa huwa allazi hamalani ala ikrajil jami'i sahih. Kaji fa Bukari ce mafarki ya ga annabi, ya je tambayi malamai masu fassara mafarki, in tsubbu suka ce ai kai za ka kare annabi, ya ce yasa ya je rubuta Bukari. Me yasa ba kwa so mu haɗu da ku a wurin muƙabala a Haska Live mu yi muku tambayar a ina Allah ko annabi ya bawa Bukari damar ya rubuta Bukari? Tunda ai Allah ya ce alalahul khalqu wal amr, ku saurara, halitta ta Allah ne, umarni ma nashi ne. Ko kuna jin tsoron mu titsiye ku ne mu ce a ina Allah ya ba Bukari damar ya rubuta Sahihul Bukhari, tunda kun san daga bokaye ne? Wannan kuke jin tsoro, yasa ba kwa so a yi abin live, kuke so a yi abin yan burin burin. To ba za mu yadda ba, mun gane ku. Saboda haka wannan ka'idodinmu ne, ba ka'idar malam ba ne. Sannan kuma har yanzu ba wanda ya kai wa malam takarda kamar kai yadda kace an kawo maka, babu wanda ya kai masa takarda, na farko kenan. Sannan na biyu, ba inda malam ya ce ba zai je muƙabala da wani mabiyin ɗariƙar wato Izala ko Salafiya ba, ba inda ya faɗi wannan. Saboda haka wannan hayaniya ce kake yi. Annabi Musa ya je gidan Fir'auna, wato ya kawo musu maganar Allah, amma Fir'auna sai da ya juya shi ya ce ku koma, ya ce qalu arjihi wa akahu, ya ce wa arsil fil madain hashirin. Sai da ya je yayi taro da suka kuma bayan an yi taron an zo, da suka zo me suka ce wa Annabi Musa? Suka ce kai zaka fara jefawa ko mu za mu jefa? Kala ya ce bal alqu, fa alqaw hibalahum wa isyihum yakayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Suka jefa duk kayan tsafin su, amma a ƙarshe da Allah ya ce wa Annabi Musa, Allah ya ce wa auhayna ila Musa an alqi asak, sai muka yi Musa wahayi ya jefar da sandarsa, sai gashi fa iza hiya talaqafa ma ya afikun, sai gashi ta haɗe duk abin da suka ƙirƙira na makirci da tsafi. Ai kaga muƙabala ana yin ta da tsari. Mu kuma biya Qur'ani, Allah ya sanya mana tsari. Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shari'atan wa minhaja. Allah ya ce mun sanya muku shari'a da tsari. Muna da tsari. Na farko, ba zai yiwu tunda ba shakasiyar shiga ake tuhuma ba, kawai mu ce mun rabu da shi, kawai ku shiga cikin ɗakin taron muƙabala ku mutum 10, kowa yana mai tambaya, shi kuma yana ba ku amsa. Haka ake muƙabala? A ƙarya ne, mu ba ku isa ku yi mana taron dangi ba wallahi, mu ba wawaye ba ne. In mutum ɗaya ya shiga daga cikin ku, to mutum ɗaya ne zai shiga daga cikin mu, shine Shagai Haya. Kuma wanda zai shiga ma sai idan jagoran ku ne na addinin ku gaba ɗaya. Kar a shiga da wani a ƙure shi a ce a'a ai ba shugaba ba ne. Ba ku isa ku yi mana wannan rainin hankalin ba. A ba irin mu ake wannan rainin hankalin ba. Mu biya Qur'ani wayayyu ne, kalle mu da kyau, kalle mu da kyau, kalli ƙwaya idan mu, wayu ne mu, ba sakarkari ba ne. Ba ku isa ku shiga ku biyu ba, wai a ce kuma malam ya shiga shi ɗaya, ba ku isa ba.
In mutum ɗaya a cikin ku ya shiga, mutum ɗaya a cikin mu zai shiga. In mutum uku suka shiga daga cikin ku, in mutum 100 ne suka shiga cikin ku, mutum 100 ya shiga cikin mu. In ƴan midiyar ku mutum 10 ne suka shiga, ƴan midiyar mu mutum 10 ne za su shiga. In masu rakiyar malaman ku mutum 100 suka shiga, masu rakiyar malaman mutum 100 za su shiga. Haka za mu muƙabala da ku mubasharatan, mu ƙalubalance ku kare wannan littattafan Usulul Sitta ko Sihahu Sitta da kuke cewa na annabi ne, muka ce ba nashi ba ne. Idan ku kuma kuka ɗauko wata magana tamu, ya zama da kun kunna ta da ita za ku ƙalubalance mu, mu ma a take za ku ji mun ɗauko wata maganar ku mun kunna, sai mu ƙalubalance ku da ita. Wannan haka ake muƙabala, mubasharatan ake yin ta a gaban kowa ya gani. Saboda haka wannan a ƙa'ida tamu bata saba ma wato ƙa'ida ta muƙabala ba, tunda gashi a Fir'auna ma sai da ya taro, kuma da masu wannan a tsafi suka zo, sai da wannan masu kayan tsafi suka zo, sai da suka tattauna, suka ce, suka ce wa Musa shi zai jefa ko kuma su za su jefa, ya ce su yi. Kaga wannan haka aka san muƙabala. Amma daga jin sharaɗi na muƙabala an gindaya inda ba za a yi ciwa-ciwa ba, kuma ba mutumin da ba zai yarda da wannan ba a duniya. Duk wanda ya ga bai yarda da wannan sharaɗin ba, to na farko dai ko maha'inci dama, ko maƙaryaci, ko mayaudari, shi kaɗai ne ba zai yarda da wannan ƙa'idar ba. Saboda haka muna nan muna jira, ba inda muka ce ba za mu yi muƙabala ba. Ai duk wani ɗan izala ma mu da ya san wabiya Ƙur'ani, mu akan muƙabala ya san mu. Kuma ba inda malam ya ce ba zai muƙabala ba, kuma ba inda aka kira malam kamar irin kiran da aka yi maka, aka kawo mai takarda aka ce ya zo yanzu ana neman sa za a yi muƙabala, ya ce ba zai je ba, babu gurin. Saboda haka wannan wato borin kunya ne kuke yi, saboda kun fahimci cewa al'umma ta gano ku, so kuke ku tsara wani, wato ku tsara wani abu tsararre, ku zo ku wato gabatar da shi a wannan gurin, ku wawantar da hankalin al'umma. To kowa ya gane za a yi muƙabala live, ga malamanmu ga naku. In kuka turo matasa daga cikinku kamar irin su wannan wato a wa yake Usamatu Abbas yake, ko an ku turo irin wannan yaran, ko mu tura almajiranmu ko mu je da kanmu. Domin wannan sai dai ma mu tura ɗalibanmu kamar yadda muka faɗa, wanda ya kawo ayar da bata cikin Qur'ani, wai walakin na aka sara nasu la yaqilun, wanda ya fassara kalmar inna Ibrahima kana ummatan, wanda ya fassara kalmar umma a wannan ayar wai da matsayin jama'a al'umma. To kaga wannan ai sai dai mu tura masa almajiranmu. Saboda haka wannan shine a taƙaice. In malaman ku suka zo, to za mu kawo malaman mu. Idan kuma ku ne kuka zo, irin ku su Malam Lawan Triumph, to dama mu ne sa'annunku. Yawa, idan kuma kuka turo irin su Usama Abbas, to mu ma za mu tura yara na ƙasa da mu. Saboda haka wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.